Tarƙashi. Abin dai da ake ta ne ake ta buri da kuma dai fata a Najeriya fa, masu saurare, yanzu ya faru. Masu saurare, yanzu yanzu an kifar da gwamnatin Bola Tinubu mai kyawun fata a babban birnin tarayya Abuja a cikin Bila. Masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu, masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu sannu a hankali domin jin yadda za ta kaya da mu, yayin da yanzu burin 'yan Najeriya ya fara cika sakamakon yau ɗin nan fa an fito zanga-zangar farkon wata. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu kawo muku rahotannin abin da ya faru a Bila sakamakon sojoji da Bola Ahmed Tinubu akan juyin mulki. 'Yan saurare, yanzu dai ga wasu dai farkatar rahotanni daga jihar Lagos da kuma Kano da Katsina da Zamfara sakamakon su kuma kalar ta sai da suke yin zanga-zangar tarkashi. Daga baya kuma mun dawo zuwa al'amarin batun juyin mulkin gaba ki ɗaya, wato dai ɗungurungum. A jihar Lagos ne dai aka bayyana cewa sakamakon zanga-zangar da ake ta yi, wato dai abin ya yi tsamari, abin ya yi nisa, yayin da ta kai ta kawo da wato dai an ƙona babban ofishin 'yan sanda na wato dai na jihar ta Lagos. A kuma jihar Kano kuma wato dai wasu daga cikin mutane ne suka shiga gidan gwamnati suka ɓalle sto da na suka fara cin ganima, suna kwashe kayayyakin cikin sto ɗin, wato dai abin da ya haɗa da shinkafa da kuma taliya da kujeru da makaroni da mai da kuma mai fasta, farar mai da manja. Masu saurare, amma kuma a wurin fa tabbas fa an hallaka al'umma da dama, domin fa wasu daga cikin 'yan sanda fa ba su tsaya jira ba, su ma sun fito da abin da makamansu suka fara harbe-harbe. Masu saurare, yanzu dai haka dai da ke ciki an bayyana cewa shi kansa ma wanda ya je ya buɗe wannan sto na jihar Kano, wato shi ma ya mutu sakamakon harbin da 'yan sanda suka masa. Masu saurare, ku biyo mu sannu a hankali domin jin kalar wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu a cikin wannan tashi ta mai albarka. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ku na ku tashi mana kuma albarka da kuma na subscribing wannan mana alamar kana sanarwa domin ci gaba da kuma sauraron labaran namu a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin rahotannin abin da 'yan Najeriya suke ta fatan a yi a Najeriya kenan, wato dai juyin mulki wa Bola Ahmed Tinubu ko kuma dai a ce al'amari ya canza. Shin masu saurare, kun fi so a juyin mulkin ne ko kuma dai kai tsaye, ko kuma kai tsaye kun fi so ne wato dai Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulkar ku? Amma masu saurare, kada ku manta fa Bola Tinubu ya bayyana cewa shi fa a Najeriya ba wai cin zaɓe ba, sai ya yi da kuɗin sa, yayin da masu saurare Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu kuma ya riga ya shiga tasko, yayin da wato dai tun a yau ɗin nan da sassafen safiya, wato da ƙarfe 6 na safiya, aka fara zanga-zanga a jihohi na sassan Najeriya, musamman ma Kano, Lagos. Wato dai a can ne dai abubuwa dai suka fi tsamari da kuma dai kala jihar nan ta Edo, yayin da a wannan jihar nan ta Edo ma saboda kawai cewa tabbas fa yare suna can suna ta wato dai ta ƙoƙƙona gidajen wato dai Hausawa da kuma dai tare da wato dai kashe Hausawan yankunan su. Masu dai, amma kuma saɓanin nan wato dai arewa, yayin da arewa, masu saurare, su 'yan arewa babu su arewa babu ruwansu da kowa, kawai su abin da ya fita da su shine zanga-zanga da kuma dai cin ganima, yayin da take ta kawo har aka je aka wato dai balle wannan ƙarafan nan na sabuwar gidan nan ta Ganduje wadda ya a jihar Kano a rawar ɗin dangi. Masu saurare, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu a halin yanzu, sai mu tara da wannan labaran namu na anjima da kaɗan domin kama kwasu labaran, masu saurare. Amma masu saurare fa ku ci gaba da riƙe wayoyinku a hannu da kuma sa data ku domin fa ci gaba da kallon labaran namu, masu saurare. Masu saurare, muna fatan cewa fa kun ji ɗan kasancewa da mu wannan labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran nan namu na anjima. Mu huta lafiya. Sai wani.